العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah cikin ikonsa da yardarsa ya maido mu wannan lokaci mai tarin albarka, wanda mukan yi amfani da wannan dama domin faɗakarwa da tunatarwa ga abin da ya shahi duniyarmu da kuma lahiranmu. Alhamdulillahi, satin da ya gabata, kacokan abin da na magana muka kewaya tare da ku a cikinsa shine sha'anin Juma'a da ladubbanta da abubuwan da aka hana da abubuwan da ke ainihin halitta jinkiri zuwa Juma'a da ma wasu abubuwa da muke aikatawa a cikin Juma'a waɗanda ba sa cikin tsarin Juma'a. Wannan kusan shine abin da ya gabata, duk da dai wato sha'anin Juma'a abu ne mai faɗi, ban kai na ƙarasa ba a lokaci yayi, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa wanda lallai musamman lokacin kira na biyu akwai maganganu da abubuwa da ya kamata a lura da su. Musamman kira na biyu da an yi shi yana da mahimmanci, shi yasa an hana ciniki, duk wani huɗɗa, babu abin da za a yi sai Juma'a, domin amsa kiran Allah da ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Wannan aya da Allah ya horo a cikinta, wannan malamai da yawa sun ga lallai komi ake a bashi a ta Juma'a. To bisa wannan na so in nausar da matasa, musamman masu express. Za ka ga mutum ko rashin sani ne, ko ainihin san duniya ne, ko san zuciya ne, cikin ukun nan dai dole a samu ɗaya. Ko dai bai sani ba, ko kuma san duniya, ko kuma san zuciya. Duk da dai da san duniya da san zuciya yana iya haihuwar san duniya. Amma a ce an yi kira na biyu, za ka ga ɗan express ya zo, raka'a ta farko ya kawo fasinja, yana kallo daga wannan raka'ai an rasa, kuma baligi, amma ya kaɗa kai ya juya, kuma shi wani zai ɗauko, ya kawo wasu wurin alkhairi, shi kuma ba ruwan shi da alkhairi. Tunda Allah ya ce, "Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Ma'ana an sai, "In kuntum ta'lamuna annahu khairul lakum fazarul bai', ku bar saye da sayarwa. Inda ya ce, "Iza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi," shine an sai wazarul bai. In kuntum ta'lamuna annahu khairul lakum fas'au ila zikrillahi wazarul bai. In kun san haka, to kaga rashin sani na iya getowa. Mutum yana ji yana gani ya kawo fasinja ya aje kuma ya koma. To da Allah mu riƙa ƙoƙari da wannan dama, in mun koma gidajenmu wajen kamsu salawat, samarin nan da suke express muke tare da su, mu riƙa nuna masu komi suke, in an ce an yi kira na biyu su aji su zo sallar Juma'a. Amma ka tahi ba sallah, kuma wai nema ga Allah kake, da an tambaye ka sai ka ce nema ka hito wurin Allah. To in baccin da Allah yana, Allah Ya riga ya azama kanshi, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ko ka bi shi ko baka bi shi ba, sai ya ci da ka. To inda ɗan adam ne, in ka yi ma, in baka yi bai ƙyale ka, inda ɗan adam ne. To amma da yake Allah ne Khaliq, mahalicinmu, ko ka ƙi bin shi sai ya baka ka ci. Ya riga ya azama kanshi cewa zai ci da dabba, ba wata dabba illa alallahi rizquha. To in baccin wannan, ai da sai ka tuna na, to ni ban bi Allah ba kuma na taho nema nake ga Allah. Yaya wannan tunani yake kau? Ka ƙi bin umarnin mutum kuma ka taho wurin shi, in mutum ne so kake ka bashi, ya baka kai. To kaga ya kamata su sa tunani, in baccin da Allah yake da waccan siffofi na ci da bayansa, to da baka samun komi. To yana da siffa ta ya ci da bawansa ko ya bi, sawa'an ɗa'i'an kana au asiyan, shi dai yayi alƙawali sai ya ciyar. To amma har da haka, to a riƙa daurewa a gaya ma samari su riƙa barin abin da suke su taho juma'a. Kuma ya tabbata kamar yadda na faɗi a hadisin da ya gabata cewa mutum bai bar juma'a uku da gangan ka ƙi zuwa juma'a illa sai an tabbatar da ka tabbata cikin munafukai. Mai wannan ɗabi'a ya tabbata munafiki, ɗabi'a ce ta munahici. To kun ga ko ba komi wannan hadisin ya isa abin jin tsoro. Saboda haka matasa, mu riƙa aje abin da muke yi mu tunkari juma'a in dai muna neman alkhairi wurin Allah. Yawa, da yawan su ma zaka ga mutum yana ta express ɗin, yana ta express. Na sha ganin wannan, bai sallah azhar ba, wala la'asar, wala magrib, sai ka gan shi suna rigima da wani da ba musulmi ba. Da ka zo lokacin da kake, yaya aka kuna neman ka je kana son ka raba, sai ka ja ce mai arnan banza. To kai musulmin kuma ga salloli kanka, sai wai wannan arna. Shi ko ma bainal muslimi wal kafiri illa tarkus salah, sai barin sallah. Saboda haka in an ce musulmi ne, na'am, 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 musulmi ne, amma kuma baka kula da bin Allah ba. To ya kamata, wannan ita ce mulahazar da na so in yi kusan ƙarshe-ƙarshen bayani na satin da ya gabata. Alhamdulillahi, wannan kenan, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A yau zan leƙa tare da ku a cikin tunaninmu akan sha'anin babbar ibadan nan wadda ita ma ita ce mabuɗin arziki, ita ce mai ingije bala'i. Duba da watan da muke ciki, watan Sha'aban, duk da dai ba kan shi zan yi magana ba, to amma ya zama na ba da wani makami da za a tunkari cikin Sha'aban da shi, wato shine magana akan addu'a. Addu'a, addu'a, ‘yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u saiful mu'min. Ita addu'a ita ce takobin mumini. A wata ruwaye, hadisai sun zo da dama, a wata ruwaye ce addu'a'u mukhul ibada, mukhu al-ibada. Ita addu'a ita ce ɓargon ibada. Ka san ku duk abu ko nama ne aka ce ɓargon shi, ai shine nama. Naman da ba ɓargo cikin shi, ba wani mai cikin shi, ai kaga ba wani abin lasa cikin shi sosai, sai dai a ci haka nan kurum. Saboda haka ko nama ne ɓargo ake so. To nan manzon Allah dan ya nuna mana muhimmancin addu'a sai ya ce addu'a ita ce ɓargo na ibada. A wata ruwaya ya ce baki ɗaya, ya ce addu'a'u al-ibadatu. Lalle ita ibada addu'a ce, ita ce addu'a, ita ce ibada. A wata ruwaye ta Tirmizi da Ibn Majah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a'u da'atullahi wamtisali amrillah. Addu'a'u da'atullah wamtisalu amrillah. Ita addu'a da'a ce zuwa ga Allah, sannan kuma misaltuwa ne da horon Allah. Waɗannan hadisai suna nan da yawa waɗanda suke nuna mahimmancin addu'a. Ita addu'a abu ce wadda take jawo amfani, Kuma take ingije musiba, kuma take ingije bala'i. Bala'i, an ce bala'i shine wani abin da ka afko. Musiba kuma 'yan abubuwa na yau da kullum wanda suke tare da mu. Wani sadda zai addu'a ma yana tare da abin, musiba kenan. Domin ita musiba ko da yaushe shiga take. Amma bala'i kama a ce wata annoba da makamancin haka. Kamar yanzu in an ce bala'i, musamman kamar irin wutar da ta faru America kwana-kwanan nan, to kun ga suna nau'in bala'i wanda ya afko. To addu'a tana maganin waɗannan abubuwan dukansu. Saboda haka ‘yan uwa, mu bar sake da addu'a, mu rungumi addu'a, musamman wannan wata, wanda shi wannan watan kamar na ce ko ba zan magana kan shi ba, to wata ne a sani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake budget. A yi budget, a lissafe komi, wanda zai arziki zai yi, wanda ba zai yi ba, ba zai yi ba, wanda zai haihu zai haihu, wanda zai kaza, wanda zai kaza, komi, musamman nisfu Sha'aban ɗin nan. In an tahi kuma sai a fara zartar da shi, wasu sun ce cikin azumi. To in akwai ƙaddara, Ubangiji sai ya canza ta. Allah yana canza ƙaddara ba tare da mumini ma ya sani ba. Hatta mutuwa, a Alƙur'ani an gaya mana, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Amma malamai suka ce, to ya za a yi da hadisan da ke cewa wanda ya yi kaza Allah zai ja da kwanan shi? In ka ji jan kwana, to zai wuce lokacin shi kenan. Wasu suka ce Allah yakan ja kwanan sadda zai mutum a ƙetare mutuwai, amma shi mala'ikan da yake lissahin kwanan wurinsa daidai ne. To ai Allah ne. Wa ya ba da tunanin da ganin yadda ake ƙilgai? Allah ko? To sai ya sa mala'ikan ya riƙa ganin lissahi ne a daidai yake, amma kuma nan Allah ya ja da kwanan shi. To haka irin waɗannan ƙaddarorin mutum yakan shallake su, ya shanye su sababin addu'a. Akwai abubuwa da dama za su same ka sababin addu'a, sai Allah ya ƙetarar da abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita addu'a idan ta girma ta ƙarfafa, idan addu'a ta girma ta ƙarfafa, to shine sai ta ingije bala'i baki ɗaya. Amma idan ba ta da ƙarfi, ta rasa wasu sharuɗa, ta rasa wasu rukunai, to sai dai ta raunana bala'i, amma ba ta ingije shi duka ko musiba. Wato madadin karaya sai abin ya zama targaɗe. Amma in ta yi ƙarfi da sun yi sama, domin da addu'a da bala'i sai su yi sama, kowa na kai ma kowane hari. Zan shigo baka shiga, zan shigo baka shiga. To idan ba ta da ƙarfi fa, to sai dai ta raunana shi, ta ɗan yi biji-biji da shi, amma sai ya zo. Amma idan ta yi ƙarfi, ita sai ta yi biji-biji da shi, sai a rasa inda yake. Haka addu'a take. Saboda haka ‘yan uwa, addu'a amfanoninta masu ɗimbin yawa ne, ba ma kama a ce musulmi ya rungumi addu'a. Duk wanda kaga yana rena addu'a, to lallai yana da jahilci ko matsala. Addu'a ba abin rainawa ba ce. Za a girmama addu'a, a ga matsayin addu'a. Girmama addu'a, girmama Allah ne, domin shi ake roƙo. Girmama addu'a, girmama Allah ne. Wani zai mamaki, ya za a ce musulmi bai girmama addu'a? Ai duk musulmi ya san addu'a. A'a, girmama ta, ka ɗauke ta da mahimmanci, har kai wata hidima akan addu'a. Kai ka dage akan addu'a, ka sa a dage akan addu'a, kai hidima kan addu'a. Kuna ganin wani kawai abu ya samai, sai dai kawai in an isa masallaci kawai a sani addu'a, shikenan ya wuce wurin. An gane ko? Wani kuma abin da ya samai, to zai tsaye ya dage kan addu'a. Za mu zo akan sharuɗan addu'a da rukunanta, wanda ita addu'a ba ƙaramin al'amari ba ne.
Ita abin da addu'a ke so, ka zama kana da i'tiqadi cikin zuciyarka na Allahn ka nuha ka roƙe shi, kamar yadda za mu zo nan gaba. Allah Maɗaukakin Sarki, saboda matsayin addu'a, duk da waɗancan hadisan da na kawo, akwai ayoyin Alƙur'ani suna nan daban-daban, daban-daban cikin surori daban-daban da ke nuna mahimmancin addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Baƙara ne, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, iza sa'alaka ibadi anni, duk lokacin da bayina suka tambaye ka game da ni, to ka gaya masu, anni fa inni qarib. Allah sai ya kawo fa inni dan ƙara tabbatarwa in ma akwai mai inkari. Ka gaya masu ina nan kusa da mai tambaye, mai roƙon, mai addu'ai, ina kusa da shi, kusa nike da shi, kusa nike da shi. Ujibu da'awatad da'i iza da'ani. Duk lokacin da mai addu'a ya roƙe ni, to ina ansa addu'arsa. Shi yasa wasu malamai suka ce, in Allah ya nuhe ka da lamarinka yayi nasara, to sai ai ma ilhama kai addu'ai. Yo, ai in ba a ma san ba ka ma nuha wurin addu'ai, shikenan kawai. Saboda haka mai addu'a ya yaƙinin Allah ya ƙaddara mai, domin ita addu'a ita kanta tana cikin qada'ullah, ita kanta ƙaddara ce. Idan Allah bai nihi nasarar ba, to ba zai sa addu'a ba. A nihe ka ma kai tunanin addu'ai, to Allah ya nihe an sama, tunda ya ce ujibu da'awatad da'i. Sai dai in an saba sharuɗa. Iza da'ani, Allah ya ce falyastajibu li, to su nemi in karɓa masu. To nan falyastajibu li, ya ake neman Allah ya ansa addu'a? Akwai sharuɗa, akwai rukunai, akwai sharuɗa. Ba ita ma haka nan take zube ba. Da yawa za ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, shiru. Tun daga gyara addu'a ita kanta, da karanta ta daidai, da aza ta bisa wasullan da ya dace, da kuma sharuɗa waɗanda za a ji su nan gaba. Ba haka nan kawai kaifa ma ta yassara ba. Allah in ya so yana iya ansa duk yadda ya so. To amma kuma ilimi ne malamai Allah ya ba su na sanin yadda ake samun, me yasa aka yi littafi guda aka kira shi du'aul mustajab, addu'a wadda take abin karbawa. To cikin zaka iske sharuɗa na ansa addu'a. Tunda Allah ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, su ba da gaskiya da ni su imani. Ashe kaga sanda kake addu'a sai an same ka da i'tiqadi wanda yake cikakke da imani. Wal yu'minu bi, ya ce la'allahum yarshudun. Nan la'alla a cikin Alqur'ani ba ainihin tamanni ba ne ko ainihin taraji ko makamancin haka. A'a, lallai duk wanda ya irin wannan addu'a da take cike da imani da itiqadi mai kyau, to Allah zai shiryar da shi. Ma'ana Allah zai ansa mai ya shiryar da shi ga abin da yake nema. Wannan sura ko aya tana nuna muhimmancin addu'a. Wani wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa, "Qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ubangijinku ya ce, "Ku roƙe ni in ansa maku. Ku roƙe ni in ansa maku, astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati yadkhuluna jahannama dakhirin." Kaga waɗanda suke girman kai, wannan ya nuna kenan duk mutumin da kaga yana roƙon Allah, to ba mai girman kai ba ne. Ƙin yin roƙon Allah to girman kai ne. Ƙin roƙon Allah, ai kamar ko ɗan adam ne, kaga ya cika baki ya ce ba wurin wani ma har da zagi zai haɗa, ba wurin wanda nake neman wani abu, ƙarya yake. Ba ɗan adam aka wo shi ba? Ai ɗan adam shi by nature, a ɗabi'iyan hayawanun ne ijtima'i, wato ma'ana social animal aka wo ka.
Hayawanun ijtima'i, dabba wadda ba ta iya rayuwa sai ta haɗu da wani. Duk wanda ya ce zai iya rayuwa shi kaɗai, ƙarya ne. In kau za ka rayu cikin mutane, to labudda, ba makawa, ka zama kana buƙatar wani abu wajen wani, ko koya yake. Ɗan adam na iya rayuwa shi kaɗai? To kaga ashe magana ce wadda take haka nan kurin ɗan adam zai sake ta ya ce wajen wa yake neman kowa, shi bai son kowa wurin komi. Irin wannan kalaman ba su da kyau, domin ƙarya ce, kowa ya sani. In ka ce wurin kowa, har wurin Ubangiji, eh, kuma ko da wurin Ubangijin ka tsaya kawai, ai nan ma an san ƙarya kake. Yo, Allahn da yake baka, ta wajen wa yake baka? Sai ga mutum ya gama cika baki, ya gama wannan, kuma da an jima ya kwankwasa ma wani ƙofa. Ko da ashana ce, ya ce da Allah a samu ashana wajen ku. Yo, ina wancan magana dai? Kaga ta zama ƙarya kenan. To saboda haka roƙon Allah yana daga babin tawaru, babu tawadu'i ne mutum ya riƙa roƙon Allah, shi ba komi ba ne, ba kowa ba ne, Allah gani gare ka. Tunda Allah ya ce ku roƙe ni astajib lakum. Kada kai girman kai, domin ya ce waɗanda suke girman kai game da bautata da roƙona da komowa gare ni, lalle za su shiga jahannama. Domin mai girman kai ne shi ko mai girman kai, wanda ke da girman kai cikin zuciya ta daidai misƙala zarra, misƙala zarra, ba zai shiga aljanna ba. Ba shi kun ga addu'a muhimmancinta ƙara samun tawazu da ƙasƙantar da kai ga Allah. Saboda haka ‘yan uwa, mu dage wajen yin addu'a. Wani hadisi da ainihin Tirmidhi da Bukhari, ko Muslim da Bukhari sun ruwaci hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shay'un akrama, laysa shay'un akrama inda alallahi, babu abu mafi girma wurin Allah min addu'a, daga irin addu'a. Saboda haka ku roƙi Allah, abu ne mai girma. Duk wanda ya riƙe addu'a ya riƙe babban tsani zuwa ga cimma nasara ga abin da yake nema wurin Allah da kuma kusanci wurin Allah. Wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana inda zanni abdi, ina nan ta inda duk bawa ke kallo na, duk yadda yake gani na, yake zato na, to ina nan. Wa ana ma'ahu iza da'ani, ina tare da shi matuƙar ya roƙe ni. Sanda kake addu'a kana tare da Allah. Wanda ke tare da Allah kuma, alhamdulillah, yana da ainihin nasara. Duk wanda ke tare da Allah zai samu nasara. Waɗannan bayanai na hadisai da ayoyi da suke nuna matsayin addu'a da dagewa. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mu da addinin nan, shine Allah ya aiko, babu kamar sa wurin Allah, masoyin Allah, makusanci wurin Allah. Amma sai gashi saboda mahimmancin addu'a, mi Allah maɗaukakin sarki yake gaya mashi a cikin Suratul Kahfi? Allah yake gaya mashi: wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah maɗaukin sarki ya gaya masa sayyidina Rasulullah, da shi ake magana. Allah ya ce ka yi haƙuri tare da waɗannan da suke ta bauta Allah, suna ta roƙon Allah sahe da marece, suna nan suna ta roƙon Allah. Nan wasu sahabbai ne, wasu sahabbai ne, wancan satin na faɗe su, wanda ake kira Ahlus Sufa. An ce su ne sukan zauna su kama zikirin Allah, su yi ta istighfari, salati ga Annabi, karatun Alƙur'ani, addu'o'i. Wani lokaci suna zikirin Allah suna zaune, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ga manzo Allah ya hito daga ciki, irin hito wannan da sauri. Ya zo ya ce, mi kuke yi nan? Suka rantse da Allah.
Cewa wallahi ba mu zauna ba nan sai dan zikirin Allah. Ƙarshe manzo Allah ya ce ban rantsar da ku ba dan ina tuhuma ku ko kan me kuke. A'a, ina mamakin me kuke yi wanda Jibrilu ya zo ya gaya mani yanzu, ya kawo aya aka ce yanzu in zauna tare da ku. Menene kuke yi? Suka ce ya Rasulullahi, zaune muke muna zikirin Allah, zikirin Allah muke. Waɗannan sahabban aikin su kenan da koma ma Allah. Ita addu'a tana cikin ma'anar zikirillah, tuna Allah. Duk wanda yake roƙon Allah babu makawa zuciyar shi ya tuna Ubangiji. To shi kuma ya ce ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu iza da'ani, in dai ya roƙe ni. To duk wanda yake roƙon Ubangiji a lokacin yana tuna Ubangiji. To Allah ya ce ka yi haƙuri tare da su ya Rasulallah, suna nan suna yi ba dare ba rana. Sannan Allah kuma ya hana shi, ya ce wala tuɗi man aghfalna qalbahu, wanda duk muka wohintar da zuciyar shi ko muka rafkanar da ita, haka bi shi. To ashe kenan marabkani wanda bai ma addu'a, marabkani shine wanda bai addu'a. Ƙin yin addu'a, a ce mutum bai addu'a, to lalle yana cikin laifi, yana cikin laifi a ce kai baka addu'a kwata-kwata, ka manta da Ubangijinka, baka tuna Ubangijinka. Manzon Allah ake gaya mawa aka ce kada ya bi man aghfalna qalbahu wattaba hawahu. Ashe wanda duk yake yin addu'a son zuciyar shi kawai yake bi, kawai ya shiga cikin rububi. Wannan ƙarshen ayan nan bayanin da take yi yayi daidai da hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai addu'a, man lam yada'illaha, duk wanda bai roƙon Allah, ya gadab alai, Allah zai hushi da shi. Duk wanda bai addu'a Allah na hushi da shi. Yasa aka ce manzon Allah kada ya bi su, wala tudi man aghfalna qalbahu, wanda an rabkanar da zuciya ta ko kaɗan ba ta kai da kawo wajen tuna Allah da roƙon sabati wurin Allah da neman mahita a wurin Allah. Wannan duka suna nuna mahimmancin addu'a. ‘Yan uwa, sai mu rungumi addu'a, mai tayinta mai tayinta, musamman wannan yanayi da muke ciki da halayen da ke faɗo mamu, yanayi a shiga wancan, a fita wancan, a hita wancan. In ana cewa abu ai an sha, an sha, an sha, kuma kullum abun duk da dai alhamdulillahi kamar yadda na faɗi wancan satin, ana ɗan samun sauƙin abubuwa suna sabkowa ko yawa. Wannan abu ne wanda yake hili ƙarara, illa iyaka sai dai ‘yan uwa kan mu zama gaiwa ci jikinki. Mu ne talakawan, mu za mu je mu samo abin da sauƙi kuma mu zo mu ƙara ƙuntata mutane. Tunda gaskiya abubuwan suna ragowa, ko da ₦100 ce, ko da ₦50 ce, an san cewa akwai abubuwan da sun sabka, wani ma da ₦200, wani da ₦300. To amma wani wurin da ka je sai ka iske ana nan dai, kuma ba wancan sayan ba ne, ba wancan sayan ba ne. Wani ma rububi yake ya je ya sayo shi ya aje shi dan gaba ya yi ƙwara da shi. Allah kada ka ba mu irin wannan dukiyar wadda in aka baka gurin ka ka cuci al'umma da ita. Allah ka ba mu irin ta. Ka ba mu dukiya irin ta Abdurrahman bin Auf, waɗanda ita dukiya ce musamman ta taimakon al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai je samo abu ya saida shi ƙasa da yadda ya samo. Ba a ce kai haka ba, amma yana ruhusa, ya tattara masu bashi ya ce duk ya yahi masu. Sauƙi daban ne jama'a. Sauƙin nan fa shine ya ja a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba huɗu aka wargaje. Ga manzan Allah na huɗu ba juma'a, amma kowa kama gaban shi. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara.
Abin da zai ja manzon Allah na huɗuba duk a faure, ai ka san ba ƙarami ba ne. Rukusa suka ji ayari sun dawo, masu fatake, masu kawo abinci. Akwai alamun da ake bugawa su gane ana huɗuba. Duk abin da ya ɗaukan ma bawa hankali, to yana iya barin wani abin da shi. Da an ɗaukan mutum hankali kan abu ko ya saba da shi, to bai san sanda zai saki abin ba ya tai wani. To saboda haka, 'yan uwa, mu rungumi addu'a, Allah ya ƙara kawo mamu sauƙi fiye da haka. Wannan sauƙi da muka samu, Allah ya ƙara wo mana ƙasa da abin. Kuma wani abin da yake ba da mamaki, Allah shi ke yin yadda ya so. Jajibirin tsada ne, amma sai abin ya sauko. Ko ba a lura da haka ba? Dama mu nan arewacin Najeriya ba a tada tsada abu sai azumi ya taho. Ai daga wannan watan sai na azumi. Cikin wannan watan ake sama da farashi. Amma sai ka samu waɗanda abokan zamanmu na Najeriya, waɗanda ma ba musulmi ba, da sun ga lokacin ibadojin sun taho sai ce discount, ko mene ne sun rage shi. Kuma su suna ganin tawassuli ne suka yi don neman kusanci ga Ubangijinsu. To kai da ke bisa addini na gaskiya, kake bauta Allah da ya cancanta a bauta mawa, mai kowa mai komi, shi ko wancan wanda yake bauta ba shi ba ne Allah, tunda ai Yesu ba Allah ba ne, amma kai ke bauta Allah, kai ke da janun tabbataccen addini, wai maimakon ka samu lada, azumi ya zo, amma sai ka ɗaukaka abu ka ƙara sama da shi, saboda ai ɗan uwanka zai buƙaci abin. Saboda haka kai a wurinka dolen dolen shi ya saya, ko nawa ne. To da Allah, yadda muka samu sauƙin nan, da Allah mu kamanta. An san cewa abinci in an sawo shi ana mai hidima, to amma ka zama cikin masu kyautatawa. Kada da an ji wannan a ce ai wannan ya tsawwala, ina laihin ya ci kaza. Wasu na nan za ka ga sai sun samu irin unguwanni na nesa, wanda duk tsiyarka kahin ka sawo mai sai ka hau express. To irin wannan na lungun sun hi sa gora. Wanda ke cikin saƙo na unguwanni, ya diba ya ga shi kaɗai ke da kayan saidawa wurin, sai yadda ya da ku. In ka ce kausa ka saya wani wuri inda sauƙin yake, to sai ka sha wuya. Saboda haka kada ka riƙa saida ma mutane dan ba yadda za su yi. To kai ma za ka shiga halin yadda ba yadda za ka yi. Allah yana iya buɗe wata kawai, tunda ba ka iya rayuwa kai kaɗai, ko da naka ka so na wani. Akwai inda za ka so wani abun, kai ma ka haɗu da wannan tsawwalawai. To duk wanda ke son a irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku ji kan waɗanda ke ƙasa, ku tausasa, Allah ya ji kanku kuma. Allah ya sa mu dace. To mu ƙara addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi, ya ƙara sauƙaƙa mana. Ita wannan addu'a da muke magana ita ce mafita. Yau wallahi ba dan addu'a ba, makirce-makirce da musulmi ake masu a duniyar musulunci, a Afirka, a Najeriya, a Arewa, wallahi da ba mu yanzu. Allah muke ta roƙo kuma ya so mu, ya tsarkake mu. Wallahi irin tanadin da aka yi, wannan regime ɗin da ake ciki, kowa ya san tanade-tanade da Arewa da so aka yanzu sai hilin kawai. Da sai hilin kawai, da wani tarihi aka so aji kawai shikenan, an gama. To amma da yake muna tare da Ubangiji, muna ta roƙo, wani ma na can na ta roƙo, kai baka san matsayin shi ba, yana nan yana ta roƙa, ƙila ma tashi ce aka ansa. Da tashin muke riƙe, komi ya katse sai ɗan zare liƙe da shi, da zai ba addu'a jigib za mu haɗo ƙasa. To suna nan da yawa bayin Allah. Saboda haka mu ƙara addu'a, mu ƙara addu'a, mu ƙara addu'a, da ita ce muke tsaye. Amma dukkan tanajin da baka tsammani an yi shi na a ce yau ba kowa. Yo ai duk wanda ya tasamma tattalin arzikinka, Ya tasamma sha'anin security, baka motsa inda in nema ke gama da kai. Da shanun da tumakan da duk abin da ake kiwo da awakan, so aka yi a zama sun ƙare. Kwashewa ake, sacewa ake, kashe masu su ake, hana noman ake, amma Allah ya alƙawarin sai mun ci mun sha. Kuma ga jin daɗin muna tare da imaninmu. Wannan shine babban alkhairi. Muna tare da imaninmu shine babban alkhairi. Wallahi ba dan imani ba da an gama da mu. To komi aka yi ma, inda kana tare da imaninka, shikenan. Dama ita wannan rayuwar duniyar mice ce? Ai dan jin daɗi ne kaɗan, jin daɗi ne kaɗan. Mata'ud duniya qalil. Ni'ima na lahira, sai an je kiyama a aljanna, can ke da ni'ima madawwamiya. Amma wannan nan ara mana akai, rayuwar da dama wahala ke cikinta, wahala ke cikinta dama. Laqad khalaqanal insana fi kabadin. Haka Allah ya samar da mu. Amma in dai muna tare da imaninmu, to shi mumini ba abin da ya mai daɗi irin wannan, saboda ya san zai haɗu da ni'ima madawwamiya. Saboda haka ‘yan uwa, mu ƙara duƙufa wurin yin addu'a da ƙa'idojinta da sharuɗanta, mu dage mu ta addu'a. Kamar yadda na faɗi, a addu'a tana da wasu rukunai. Rukuni na farko na addu'a, ta zama tana cike da kaɗaita Allah maɗaukin sarki, kamar yadda malamai suka faɗi. Kana jin ruhinka tare yake da tauhidi, kaɗaita Ubangiji. Allah shi kaɗai ne, shi ne mai iko. Ruhinka ya zama yana tare da wannan, ba komi sai Allah, wanda ya isa sai Allah. Sannan bayan wannan kuma ka riƙa tsarkake Ubangijin, ka riƙa tsarkake shi. Kada ka samu wata addu'a da cikinta akwai haɗa Allah da wani, a cikinta akwai rashin tsarkake Ubangiji. Sannan abu na uku, rukuni na uku, ka yi tauhidi cikin addu'arka, ka tsarkake Ubangijinka, sannan a same ka mai ansa laihinka wurin Allah, a same ka mai tawaru'u. Kada kana addu'a kana girman kai. Ga addu'a ka riƙe, amma a zuciyarka ji kake kai duk wannan duk wurin nan ba kamata. An samu matsala. Yau kai da ke gaban Ubangiji kake neman, yanzu ka kaddara gaban wani abokin halitta ka da yake da wani mukami a duniya, ya kake yi? Nan ka daɗe, a taimaka mun, Your Excellency, da Allah kaza da kaza, kana ta abin nan, a lokacin girman kake bashi. To na Allah ya yi haka. Amma shi Allah ka zo gaban shi kuma cikin zuciyarka akwai girman kai. Kar ka riƙa roƙon Allah tare da girman kai. A'a, sai ka nuna kai mai zunubi ne. Allah, gani gabanka, na zo gare ka, Allah ka kama mani, ni mai kaza ne, na cika kaza da zunubai, nai kaza, duk laihin duniya ka ɗaura ma kanka. Wannan yana cikin rukunin addu'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce abin da ke addu'a ita ce da'awatu Zinnun, addu'a ta Annabi Yunus. Iz da'a, yayin da ya addu'a, wa huwa fi baɗan luhut, yana cikin cikin kifi. Me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To in muka kalli wannan addu'a, ibarata waɗancan rukunan duk ta tattara su. Da ya ce la ilaha illa anta, magana tauhidin nan ce. Sai da ya nuna ba wani abin bauta sai Allah. Kun ji tauhidin ya hito. Subhanaka, ya tsarkake Ubangiji ko? Shine tanzihillah, tsarkake Ubangiji. Ya komo tsarkake Ubangiji, bai hada shi da wani abu ba. Sannan sai ya dawo sai ya tawaru'u, Inni kuntu minaz zalimi. Ya Allah, ni ɗin nan ina daga cikin azzalimai. Sai da ya kwantar da kanshi. To kakkai addu'a kana girman kai. Ina za ka? Ka kaskantar da kanka ga Ubangiji. Kai wa Allah kirari, kai ma Allah kirari, ka kaskantar da kanka. Wannan yana daga cikin rukunan addu'a. Mu riƙa ƙoƙari addu'an mu tana haɗa waɗannan rukunan guda uku: kaɗaita Ubangiji, tsarkake shi, sannan tawaru'u da i'tirafi bizam, kai ansa laihinka, kai mai laihi ne. Amma kana addu'a kana ganin duk unguwarku ba na Allah irinka, duk garin ba na Allah irinka, ba a samun kamarka, irin wannan shi'urin matsala ne ga musulmi. Zai ja kare na mutane, ba tawaru'u tare da kai. Duk sadda ran kake baka kahi kowa, ka samu matsala, ka samu matsala. Sahabbai wasu aljanna aka gaya musu, sun tabbatar, sun ji daga bakin sadiqul masaduq sayyidina Rasulullah, shi ya ba su aljanna, amma ba su ɗaukaka kansu ba. Kullun ƙara tawaru'u suke. To kila kai yau in ka samu lambar yabo daga kansilan ku, kila tahuwa za ka kai ta bugun mutane ma, kuke da gari. An samu lambobin yabo iri-iri, ga su nan ka rattaba. Ai ƙoƙari a samu na aljanna. Can an ba da award, can an ba da award, ga su nan ka rambaɗa cikin abin nan rambaɗai. Duk in kai baƙo nan za ka kai shi ya ga award. To ina na wajen sayyidina Rasulullahi award ɗin ka samu nan? Shine abin dibawa.
Akwai maulidin Annabi Muhammad Rasulullahi.
Akwai maulidin Nabi sanarwa kenan, Allah ya ba mu ikon zuwa. To ƴan uwa, addu'a kenan nake magana akai, wanda zan mun yi maganar rukunai na addu'a. To sai kuma ladubban addu'a. Akwai ladubba suna da yawa ladubba. Kowane irin malamai da suke bayani akan addu'a, kowane za ka ga da irin yadda yake kawo ladubba. To amma zan faɗi abin da ya sawaka kafin lokaci yayi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko, akwai ladubba waɗanda ake so mai addu'a ya zama yana da ƙunƙune da su. Na farko, ana son mai addu'a ya zama ala ɗaharatin, wato yana bisa tsarki aƙal. In an so har ya haɗa da alwala. Ma'ana mai addu'a ya zama yana da tsarki, yana yayi alwala. Bayan alwala kuma ana son mai addu'a sadda zai addu'a ya kalli gabas, ya kalli gabas, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mafificin zama shine a kalli gabas. Ko da hilaqu zikiri ne, ko gewayen zikiri ne, to yi ƙoƙari ka samu wurin da zaka kalli gabas. Da za a tambayi wane ne yayi mafificin zama, to zaman da duk aka kalli gabas yayi wanda ba a kalli gabas ba. To wannan yana daga cikin ladubba na ita addu'a, a kalli gabas. Sannan mai addu'a yana daga ladubban da ake so ya ɗaga hannuwansa, wanda yanzu ake ta gaya ma matasa. Za a ga mutum yi addu'a ko ma hannun shi bai ɗagawa. Ga hadisai na rututu: idan kuka tafi kuna roƙon Allah, in ji manzon Allah, kuke roƙon Allah, ku ɗaga hannunku ko hannayenku, sannan kak ku mai da hannuwanku har sai kun shahi huskarku, domin Allah yana saukar da albarka. Sadda ka ɗaga hannu kana Allah, wannan siffai tana nuna roƙon. Yana daga cikin siffofi, ko daga nesa mutum ya hango ga zai ce ga can wani yana roƙon Allah yake. To amma sai masu baƙon fahimta suka zo suka ce a duk ku bari. Za ga wasu in sun yi addu'a ma ba sa shafa, ba su ma ɗaga hannu, bare ma su shafa. A'a, yana daga cikin ladubban addu'a ɗaga hannu. Sannan idan za ka fara addu'a, yana daga ladabin addu'a shine ikhlasi.
Ina?
Masu buƙata ta musamman.
To.
Za su gabatar da maulidin.
Cikin ladubban addu'a, bayan ka yi tsarki, to a same ka da ikhlasi, zuciyarka tsarkake kake tsakaninka da Allah, a samu ikhlasi da taƙawa a cikin zuciyarka sadda za ka yi addu'a. Sannan yana daga ladabi na addu'a, a same ka kai bawa kana roƙon Allah tare da yaƙini. Wato kafin a zo ga yaƙinin nan, ka yi ikhlasi, to kuma sai ka fara da yaban Allah, ka yabi Allah, kai ma Allah kirari: Allah, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ke yin kaza, in ba wurinka na zo ba Allah, ba inda zan je, nan ne malaɓata, nan ne wurin kai kokena, Allah kai ne mai kaza, da duk kirarin da ka iya yi wa Allah. Sannan ka bi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna cikin ladubban ansa addu'a. Da kayi dandana za a buga mata stamp a ce wuce, wannan application ɗin naka ya tabbata, mai kyau ne. Da an ba shi stamp sai ya wuce kawai. Amma ka zo ka yi addu'a ba tsarki, ba dibar gabas ɗin, ba ɗaga hannun, ba ikhlasin, ba yi ma Allah kirari, ba yaban manzan Allah, kuma so kake ta shiga. Sannan ka zama mai naciya, ilhah, ka nace wurin addu'a. Wannan yana cikin ainihin sharuɗa na addu'a ko adab. Sannan kada ka yi ma Allah gaugawa, ba neman dandanan, kan zuciyarka ta riƙa nuna ma a sauri a ansa ma. A'a, yaf'alu ma yasha. Ai ita addu'a sirrin ta baka sani ba. Akwai abin da zaka roƙa a hana ka, da an yaye ma hijabi sai ka ga da an baka shi sadda ka so, halaka zai zama gare ka. Amma Allah saboda shi ya san alimul gaibi ne wa shahadati, fala yuzhiru ala gaibihi ahada, to sai a hana ka. Kai wani ma za a hana shi abin da yake roƙo kwata-kwata duniya, sai lahira a bashi. Kana iya zuwa kuma kana roƙon Allah ya ma kaza, ya ma kaza, sai ya baka akasin shi. A jarabce ka da wani abu domin ya yi nihin ya baka aljanna madadin shi. Da aljanna da duk abin da za a baka cikin duniyar nan, me yahi? Kar ka ga wani abu ka rasa shi kai ta bakin ciki. Wani cikin waliyan Allah yana ta ba da himma, yana ta ba da himma, yana ta ƙoƙarin ga matsayin da yake so, ga abin da yake so. A zamanin Annabi Musa ne, sai ya zo samu Annabi Musa ce, ya annabin Allah Musa, in ka je kai ke magana da Ubangijinka, ka gaya mashi yana sane na sani, ya hi mu sani, ga abin da nake so, ga abin da nake so, amma na ji ka roƙa mani. To shikenan, Annabi Musa ya je munajati da Ubangiji, sai yake gaya ma Allah, ka hi mu sani Allah, wannan kaza kaza. Annabi Musa ya gaya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sadda Annabi Musa ya dawo, sun gama munajati da Allah, daga zuwa sai iske mutunan nan zaki ya tamne shi kwata-kwata, an cinye shi. Ya ce, Allah, wanda ga abin da yake nema kuma me yayi haka kuma ya samu? Ya ce, Musa, ai matsayin ne da yake nema ya tabbata, sai dai ku haɗe aljanna, ya samu. Ina ruwan Allah? To sai a hana ka wani abin, kana ta baƙin ciki, da an musanya ma aka baka kai abin da ke, domin baka san gaibi ba, sai Allah ya sani. To shi yasa shi mumini al'amarin shi dukka kai alkhairi ne. In asabahu sharrun sabara fa kana khairan lahu. In wani abun akasin alkhairi ya same shi, sai ya haƙuri, sai abin ya zama alkhairi gare shi. In kuma alkhairi ya same, sai ya gode wa Allah, sai kuma shi ma alkhairi ne gare shi. Shi al'amarin mumini dukkan shi alkhairi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ita addu'a ana son mutum ya zama wajen yin ta ya bar gaugawa. Allah ba a sa shi ya dole, yaf'alu ma yasha. Sannan kuma ka samu yaƙini, kada kana addu'a, kai, wannan abin da na ebo, ban ebo da yawa ba, yau mutum ne kake tambaya.
Ai akwai wanda in ka tahi da wani masakin kai roƙo wurin shi ka ce ya baka kaza, sai ka riƙa kokwanton zai iya bani ko ba zai iya bani ba. Shi Allah duk irin masakin da ka tahi, ka tahi da yaƙinin mai iya yi. Haka ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa Allah zai ansa. Kakkai kokanto. Wannan yana daga cikin ladubba na addu'a. Sannan ladubba na addu'a, kai tawassuli da wani aiki mai kyau. Yasa kuke ganin an yi addu'a, an yi addu'a, wani zai ce ma to an yi addu'a, an roƙi kaza, a sai kaza, a raba. Wani aikin alkhairi ko sadaka ko infaki ko ciyarwa yana daga cikin ladubba. Bi amalin salih, amma kahin wannan tawassuli da asma'illahi husna wa sifatihil ula shine maɗaukaki kan wannan. Sannan in kayi da wannan kuma ka tsayu akan wani aiki, ka gabatar da wani aikin alkhairi, sadaka ko ciyarwa ko wani abu, wani abu kai tawassuli da shi. Kuma in ka zo yi, malamai suka ce ka aje tawassulin da kai da aikin da kai inda ya dace, duk inda ya dace. Kila kana neman Allah ya biya ma wata buƙata, ka gama roƙon Allah ko ka sa amma sai ka nihi ka raba wani abu, to ka nihi ka ba wanda ya cancanta ka ba. Wato ka aje abu inda yake. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ku ba da abin da kuke so, kuma ka ba wanda yake inda ake son abin. Wani wata rana muna tare da wani, sai na gan shi nan KSCA za mu abu nan, ya zo tun da safe, ni ina jin ko kumshin kuli ne cikin abu nan ɗin shi, yana hiddo kwara kwara yana ba da. Da wani ya ɗan tunkaro shi haka, ya lura babba babba ne, he ya ture shi. Na ce to kaga wa'in tawassuli ne ake aikin alkhairi, amma bokan ce mai kai ba mai hankali. To ai sai ƴan yara yake ba wanda ba su ma iya magana ba, haka aka zayyana mai. Sai ka ga almajirai ga sunan suna tafiye da shi ya ƙi ba su, amma saboda ƴan matasa ne haka, a ba su aka ce ya ba ba, shi ta aka ya samu wanda yake wanda bai da baki, ila ko kayan wani ya ci za a rihe bakin, Allahu alam. Ka san mutane na jama kansu, ka ci haƙƙin mutane wanda ka san lahira sai an tambaye ka. Yau mai ƙumin nasu li rabbil alamin, za a tsaya wurin Allah sai an tambaye ka wai, amma kuma kana can kana kulumboto ka rihe bakin haƙƙin wani, ka kashe kanka. Kai gurin Allah ya baka ka sabke wannan nauyin nan duniya, ba wai a rihe bakin ba. Da bashi da cin zalin ka ga mutum na rihe bakin al'umma. Lokaci yayi.
Sallah da shi na ɗauke mai mashin yana bara addu'a.
Ikon Allah. Subhanallah.
Shi kuma malamin ta da muke sallah da shi na sirikin shi aka yi masa sata jiya.
Subhanallah.
Dan kayan miliyan 3 na ɗinki ana shi shaddodi masu tsada.
Subhanallah.
Shi ma yana bara addu'a.
Kuma sai mu dage mu ta yin ta, ibada ce, ba dan addu'an nan ba dai da mun san inda muke ba. To mu ƙara, tana da amfani ƙwarai da gaske. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Yau wannan zaman dama buƙatu sun zo da yawa. Allah ya sani akwai waɗanda an masu rashe-rashe, ‘yan uwa da abokan arziki sun rasu da iyaye ma, wasu kuma sata aka yi masu, ba ma dai kamar sata da ta yawaita yau ɗin nan, duk bayanan sata ne, ko a sace mutum ɗin ko a sace dukiya, to ga sunan dai barkatai. To Allah Maɗaukakin sarki ya san kowa da buƙatan shi wanda ya gabatar nan, ban iya faɗin su duka. Allah shi ne ya san dukkan komi, da wanda muka bayyana da wanda ba bayyana ba, kowa kenan, da ma waɗanda ake bi bashi da waɗanda rayuwa ta ƙuntace ma, wato Allah ka yassare duka. Allah ka ba mu mahita. Duk abin da ya wayata gare mu Allah ya sauƙaƙe mana shi. Bi sirri.
Kar faɗa a yi kira mutane su shigo su cika cikin masallaci, wani lokaci sai a bar cikin tsakiyar bai cika ba.
To alhamdulillah. Kuma ana kira da Allah in an tashi tsaye kamar dai da muka yi wancan magana, da an tashi aka tada iqama nan za ka ga akwai wurare da Allah a shigo cikin masallaci dan a gyara sahun ya tayi duka baki ɗaya, ko ina babu ainihin faragar da ba a ciki ba. Da Allah sai a shigo ciki. Allah ka ansa mana, Allah ka ansa mana addu'o'inmu, Allah ka taimake mu. Bisirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ahdina fiman hadaita, wa afina fiman afaita, wa tawallana fiman tawallaita, وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.